Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda zantukanta ya sa na ƙara jin wasai sosai a raina tamkar ba ni ba ce wacce ta kwana a wahalce daren jiya. A gurin Fatima amarya wacce sai faman shiri take yi don tarar angonta, don a cewar shi idan ya dawo zai wuto birnin Kebbi ne direct idan ya ɗan huta. Hakan ne ya ba ta damar yin gyara na musamman wanda zai ƙara shigar da ita gurin mijinta. Mama Ladi wacce a ranar tamkar ta yi hauka don yadda labarin ya zo mata kawai cewa an ɗaura aure ba tare da ta san wani abu daga zancen auren ba. Don haka washegari duk yaranta suka taru gurinta don kwantar mata da hankali. Inda take shiga ba ta nan take fita ba akan Fatima da 'yan uwanta. Don ita so ta yi wai ta tafi har gidan da kanta don ta samu ta yi wa Fatima da iyayen tas da zagi. Sai dai jama'ar gidanmu da sauran yaran ba su yarda ba. Suka yi ta ba ta haƙuri, har dai ta gaji ta haƙura da zancen ta ce ai ta shigo gidan za ta gane kurenta. A can kuma gurin tafiya Yaya Abubakar ya samu hankalin Salawatu ya kwanta, don haka ya shiga aiwatar da abubuwan da ya zo yi can ɗin. Sai goshin za su dawo ne ya fita da ita akan cewa su je su ɗan sayo tsaraba ga mutane. Kusan duk tsarabar da aka siyo kanta ta yi wa tsarabar mai yawa, bayan a tare ya ba da kuɗin mu mu huɗu gaba ɗayanmu ta sayo. Duk da ya gane sai bai nuna ba, sun yi magana da Jummai Dubai cewa ta siyo mai kayan bebi. Hakan ne ya sa bai wani wahalar da kanshi gurin saye ba a can. Sai dai a wani shago ya ga wasu set na kayayyakin bebi kala-kala ya ba shi sha'awa. Ya siyo tare da haɗo wasu 'yan kayayyaki a can ɗin. Sun dawo gida lafiya tare da takardar da ya samu na yabon aikin shi a can. Ni dai tun tafiyarsu sau guda ya kira ni a waya, yana shaida min cewa sun tafi shi da Salawatu, inda na yi masa a dawo lafiya. Shi da Salawatu inda na yi masa a dawo lafiya yake tambaya ta lafiyar jikina na ce mai alhamdulillah. Still yadda ya fahimci maganata akwai wata a ƙasan zuciyata don haka sai ya basar tamkar bai fahimce ni ba. Tun daga ranar bai buga min ba sai bayan da suka dawo da kwana 2 ya bugo min da dare. A lokacin muna falo zaune muna kallon wani program a Sokoto TV. Zuwa lokacin cikina ya fito da kyau ya girma sosai. Za ka iya ganin shi tun daga nesa. Ganin lambar shi ta nan ƙasar Najeriya ya sa ni gane cewa sun dawo kenan daga tafiyarsu. Na ɗauka da sallama tare da gaishe shi cikin ladabi ina tambayar shi sun dawo lafiya. Bai amsa min ba sai dai 'yar murmushin da na ji ya saki ta wayar yana cewa ina mamakin yadda ake ƙoƙarin haramta min jin lafiyar iyalina da ƙarfin hali. A zuciyata na ce namiji kenan yana nufin cewa shi bai da laifin komai a zancen ko me. Nan dai na amsa a fili da cewa ai ni ban isa in haramta maka abin da Allah ya halasta maka ba. Wani ɗan daɗi ne ya ziyarci zuciyar shi don jin me na ce mai. Yana cewa ai ina ce ko rowa ake min ne. Nan yake shaida min cewa zai shigo ban da gobe don yana son zuwa birnin Kebbi ne. Wani iri na ji a raina amma a fili sai cewa ne Allah ya kai mu jibin lafiya. Ya amsa da cewa amin ya Allah sai na zo kenan. Ki shafa min blood ɗina kafin na zo. Murmushi kawai ne ba tare da na ce komai ba muka kashe wayar. Wani irin kishi ne ya turnuƙe ni lokaci guda tare da haɗiyar yawun baƙin ciki. Wato zai zo birnin Kebbi gurin amaryar shi kenan yake nufi ko? Duk nisan tunanin da na yi ni kaɗai abin da ban sani ba shi ne idon uwar ɗakina wacce tun fara tunane-tunane na hankalinta yake a gare ni. Ina sauke ajiyar zuciya yayin da na kai ƙarshen tunanina sai karaf idona a cikin nata. Ɗan murmusawa ne mai kama da yaƙe a fili wanda na fahimci cewa ta gane me nake yi. Daga gurin da take zaune ta tsinkayi muryarta tana cewa ki dai kwantar da hankalinki kawai ki samu ki haihu lafiya. A hankali na ɗaga kai alamar to na ci gaba da kallon abin da ake yi a cikin TV. Sai dai a can ƙasan zuciyata ni kaina ina mamakin yadda na sa zancen auren nan na Yaya Abubakar a raina. Sam ban yi wannan damuwar ba a lokacin auren Salawatu da shi. Kai, kishi ya hana ni in fuskanci al'amuran gabana to wai ma me nake wa kishi a gurin Fatima ne? Amsar farko da ya fara zo min a rai shine irin yadda suka saba soyayyarsu yayin samartakar shi da ita. Saboda son da take mai ko mu 'yan uwan shi mun sha gata a gurinta sosai a lokacin.
Don haka mukan tafi gurinta da sunan gini don kawai ta dafa mana taliya da jajjage mu ci muna jin daɗi muna murna. A hankali na sauke ajiyar zuciya ina cewa insha Allahu ba zan sake sawa kaina damuwar da zai wahalar da ni ba a rayuwata. Wanda nake yi a kansa bai ma san ina yi ba, shi dan abin da ya yi nisa ba fasawa zai yi ba. Bayan Anty Samira ta faɗa min cewa duk iyayenmu sun halarci ɗaurin auren da su aka yi, kenan duk suna bayan Yaya Abubakar gaba ɗayansu, babu wanda ya damu da damuwata kenan. Hajiya Mama ce ta kawo shawarar cewa a kai ni gurin Sa'adatu mai kwalliyar mata da ke garin Sokoto a Sama Road. A can gurin wannan matar na ga abin mamaki sosai. Don mata na samu 'yan gayu group-group ana musu training ɗin abubuwan rayuwar yau da kullum. Kowacce da abin da ta zo yin training a gurin wasu. Wasu don girki, wasu don gyaran gida, masu koyon dressing daban, sai kuma wani group da na ga mata a zaune ana musu lecture akan zama da kishiyoyi. Turƙa shi. Ni da yake matar 'yar uwar Hajiya Mama ce, sai na samu training ɗin abubuwa da dama a gurinta. Ni kaina na san cewa na samu canji sosai a gurin wannan training ɗin da na yi sati guda ina zuwa sauraro. Da yake ina da ciki, sai aka ƙara min haske a kan zaman mace mai ciki da mijinta. Tun daga cikin wata 1 har zuwa wata 9 akwai wani hikima wanda mace za ta dinga yi, wanda zai sa mata ƙara shaƙuwa da kula a gurin mijinta. Wani irin mamaki na ji a yayin da take min lecture tare da faɗa min irin abincin da ya kamata na dinga yi da kuma ci. Na koma wata irin first class, ni kaina na san cewa na canza sosai. Ga ɗinkuna irin na alfarma da aka yi min wanda anty ta bayar daga cikin kayan lefena aka ɗinko min. Kitso da lalle mai kyau, ba bijin-bijin na siffa shi aka tsara min a ƙafa da hannaye. Na ga kitson an yarfa min su tsaf a kaina. Kamar yadda ya ce zai shigo haka ɗin ne kuwa, don sai da maraice lis ya iso garin Sokoto. Saboda sun ɗan tsaya kai ruwa rana da Saulawatu wacce ta aza mai fitina da jidali a gida tun daren jiya. Da Anty Sadiya suka fara yi don sai da ta ga cewa ya yi nisa sosai baya jin kira, dole ta ƙyale shi ta sa mai ido. Da farko mun ɗauka cewa ba zai samu shigowa gurinmu ba don mun ga yamma ta yi sosai a lokacin. Amma sai ga shi duk da yamma ya yi sosai a lokacin bai wuce ba sai da ya ƙaraso gurinmu. Ina tsaye a cikin wani doguwar riga ɗinkin Dubai, gaban rigar jallabiya ce bayanta atamfar sufa. Gaban an dasa mai stones har ƙasa sai ɗaukar ido suke yi inda aka yi ɗan wani design ɗin wuta da silba a kan shi. Aka dasa stone ɗin a kai. Takalma na flat shoes masu kyau su ma da ɗaukar ido. Turaren kamfanin Oud su ne na fesa da murzawa ta ko'ina sai ƙamshi ke tashi. Daga wurin da yake a zaune a falonmu bayan anty ta zagaye shi da kayan abinci na alfarma. Na tako a hankali nake tafiya. Tun fitowata muka yi arba da shi. Ya sauke wani irin ajiyar zuciya tare da lumshe idanuwan shi a hankali. Ya laso leɓen shi da harshen shi tare da ɗan shafa fuskar shi, gaba ɗaya ya ga na canza mishi a idon shi. Ga kuma ciki na wanda ya turo rigata gaba da style shi ma ɗin. Direct gurin shi na nufa kamar yadda Hajiya Sa'ade ta yi min umarni da in yi mashi idan ya zo ko ya dawo daga wani guri, either aiki ko tafiya. Ta ce hakan yana ƙara wani irin kusanci mai girma a tsakanin miji da mata wanda sai Allah kawai ya san wannan sirrin. Tafiya nake yi kamar kifin tarwaɗa ta samu ruwa, ni kaina ban san cewa zan iya wannan tafiyar ba sam. Ina zuwa gurin da yake zaune sai na ɗan rankwaɓo duk half part ɗin jikina a nasa. Sai na ɗan rungumo shi tare da kai mai kiss a kumatu irin na matan Larabawa. Ina cewa cikin wani irin murya, "Sannu da zuwa Sadauki. Yaya hanya, ya aiki da sauran jama'a?" Kamar raɗa, na raɗa mai a kunnuwan shi a hankali nake ƙoƙarin zare jikina daga jikin shi. Wani irin shock ya ji yayin da ya hankalta ina ɗan janyewa daga jikin nashi. Cikin lumshe ido yake cewa, "Is that you, Minat?" Na yi murmushi tare da ɗan ƙara juyawa da kyau cikin style ina cewa, "Ni ce man Sadauki." Ina jin lokacin da ya wani sauke ajiyar zuciya tare da lumshe idanuwan shi. Yana shaƙar ƙamshin jikina da ƙafafu da tufafina. Da hannun shi ya min alamar cewa in zo zuwa gare shi inda ba musu na juya a hankali zuwa gare shi ɗin. Cikin wani irin taku da rausaya. Yana daga zaune na nufe shi inda a hankali ya miƙa min hannun shi. Ya yi min mazauni a cinyarsa tare da ɗora hannayen shi saman cikina yana ɗan shafawa.
A hankali na ji cikin ya wani irin motsi, kamar wanda ya san me ake yi. Hakan ya nuna min cewa shi ma ya ɗora hannaye a saman ciki, ya ji motsi kenan. Sai na ga a hankali ya ƙara kai kunnuwan shi a gurin da abin ya koma yana cewa, "No, no my friend, don't run away from me. Ina so in ji ka sosai." Murmushi na tare da manna jikina a nashi muna sauke wa junanmu numfashi a hankali. Mun ɗan yi nisa a cikin yanayin da muke ne sai na tsinkayo tafiyar mutum zuwa falon. Anty Amarya wacce ta nufo falon kawo mai saƙo ya kai wa mamana da sauri ta juya komawa ciki don kada mu ganta. Sai dai bata sani ba cewa har mun ganta. Ko don haka da sauri na sauka saman cinyar shi ina ɗan murmushin jan aji. Cikin ɗan ɗaga murya nake cewa, "Anty, iso mana." Ta ce, "A'a, zo ki karɓa don Allah ki bayar a kai wa yayan BK." Na miƙe a hankali daga saman kujerar da na koma na zauna zuwa karɓar saƙon. Yayin da Yaya Abubakar ya bi bayana da kallon sha'awar da ya addabe shi. Hakan yayana duk ya biya su kurkurce. Har sai da dare ya musu kafin su tafi, ga hanya ba kyau sosai a lokacin. Na gane nufin shi, so ya yi ya kwana, amma sai nake ce mai ai yanzu mutanen gida za su damu. Kuma ya faɗa musu cewa yana hanya, na san cewa an yi mai girke-girke yanzun haka. Sai yake cewa to na shirya mu tafi tare birnin Kebbin ko? Na zaro idanuna waje ina cewa haba dai Sadauki, ai sai mutane su ce ban da hankali ko ban san ciwon kaina ba. Ango zai je gun amaryarshi sai a gan shi da kishiya gotai-gotai da ni na biyo shi a baya. Hmm, ya ce tare da girgiza kai ya miƙe a kasalance yana cewa, na dai gane cewa yanzu anty ta ƙara canza min ke again. Na ce saboda me? Babu wani canzawa da na yi. Idon shi dai idonka ne yake ganin hakan. Amma ba wani canzawar da na yi. Murmushi kawai ya min bai iya furta komai ba a bakin shi, amma yanayin shi ya nuna min cewa Allah kaɗai ya san abin da yake ji a cikin ranshi game da ni a lokacin. Sai dai kuma abin da na kula da shi shi ne, ɗan zaman da muka yi da shi a falon Fatima ta bugo mai waya ya kai sau shida ko fiye da haka a lokacin. Fahimtar hakan da na yi ya sa na ƙara sukurkurce mishi duk ya ɗan fita hayyacin shi. Haka suka kama hanya zuciyar shi fam da kewata tare da begen ya kasance a tare da ni a ranar. Duk da ni ma sai da na daure sosai na kai zuciyata nesa yayin rabuwarmu da shi. Don wani irin mugun kishi ne ya turnuƙe ni a lokaci guda. Har nake jin a raina da ma na bi shi kawai kamar yadda ya buƙata zuwa birnin Kebbi ɗin. Ba don komai ba, don dai kawai na ɓarkata wa Fatima amarcinta a ranar. Sai after 9 suka shiga garin birnin Kebbi. Duk kawo lokacin saƙon ƙamshin jikina da yaya ya shaƙa. Don zaman da na yi a jikin shi ya hana shi sakat a lokacin. Sai faman lumshe idon shi yake yi idan ya tuna da irin yanayin da ya bar ni a ciki. A gidanmu suka fara zuwa yayin da ya samu taro sosai daga wurin mutanen gida. Wanda yanzu ya fahimci hakan sosai saɓanin da can baya da idan ya zo sai dai su haɗu da mutum a hanya su gaisa, amma sai ga shi yanzu har su Yaya Mustapha, su Yaya Jibrin, Yaya Ahmad duk suna jiran isowar shi. Ganin su ya sa shi jin daɗi tare da ɗan lumshe idanuwan shi don murnar hakan. A take ya ajiyar zuciya ya ce, "Minatu, aikinki ya yi kyau gaskiya. Lallai kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Da farko da baya kula kowa baya taimakawa da komai. Da farko da baya kula kowa, baya taimakawa kowa da abin da yake da shi. Amma yanzu taimakon da yake yi ya zama mai wani babban jigon da ya jawo mai jama'ar gida da na waje zuwa gare shi. Kamar kullum sai da ya gama gaisawa da mutane ya nufi part ɗin mahaifiyar shi don su gaisa a tsatstsaye don yana son zuwa ya huta. Ga Fatima amarya wacce ta ishe shi da kira ta wayar shi, tana nuna wai ita concern ne kulawa hakan gare shi. Abincin da mama ta ajiye mai a gaban shi ya sa shi ɗan jefo dabara. Ya san cewa amaryar shi tana can ta shirya mai ita ma. Don haka ya yi dabarar cewa Mama Ladi, ai yanzun ba ya jin cin abinci sau biyu. Don sun ratsa Sokoto gurinmu sun ci abinci. Cikin zuciyarta ta yi ta surfa min zagi tana cewa wannan yarinyar mara zuciya mai kamar kaska, wato ba ta yi fushi da abin da ya musu ba kenan. Ita dan ga shi har da tarar shi da ba shi abinci. Bai wani daɗe ba ya musu sai da safe zuwa masauki a cewar shi. Malam Tsoho suka haɗu da shi.
Ya shiga ya mai sai da safe. Yana cewa, ango har ka fito kenan, yau ba zama kenan. Ya ɗan ɓata fuska alamar akwai gajiya a tare da shi yana cewa, wallahi malam duk a gajiye nake saboda abubuwan da suka yi yawa. Malam ya ce, har kullum kada ka manta da kiran Allah da neman agajinsa. Ka nemi tsarin Allah a tare da kai duk inda kake. Wannan magana ta malam ya sa Yaya Abubakar gane cewa shaguɓe yake mai irin ta hannunka mai sanda. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.